Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, na ku yi mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 68. Muryarta tana rawa ta gaida shi, ya amsa yana nazarinta. Me ya faru zaki bar gida ‘yata? Me ya dalili? Muryarta tana rawa ta ce, yayi dokta ne ya ce na tafi. Ya gane wanda take nufi, don haka ya ɗan yi jim cikin ransa yana sake ganin daidai kan ƙudurinsa. Ki koma ciki, nan gidana ne ba na wasu ba. Don haka babu wanda yake da damar korarki, kin ji ko? To baba, na gode. Madalla, ku koma ciki. Bayan tafiyarsu ya ɗau wayarsa tare da kiran Dr. Hamza, wanda tun da ya shiga sashen nasa ya gaza aikata komai illa kai kawo da yake yi, zuciyarsa na ci gaba da tafasa. Bayan ajiye wayarsa sashen Farfesa ya tasammawa inda ya tarar da shi yana tsimayensa. Bai saurari gaisuwar da yake masa ba, ya fara da tambayarsa, fuskarsa na nuna ɓacin rai. Me yarinyar nan ta maka zaka kore ta? Da sauri ya ɗago kansa yana duban baba, a zatonsa yau ta zo, sannan baba bai ma san da zuwanta ba, ashe ba haka bane. Shin ƙararsa ta kawo? Babu shakka babu komai a bariki sai darussa da ke koyar da tsaurin ido tare da rashin kunya. Shiru ya ganin yayi shiru ya sa Farfesa sake jefa masa wata tambayar. Ko kuwa ta aikata wani abu da ba daidai ba ne, ko tana kan aikatawa da ta cancanci kora? Shiru Dr. Hamza ya sake yi kai tsaye, ba zai ce ga abin da ya hana shi ya ce komai ba, ba zai ce ga dalilin da yasa ya gaza bayyana laifinta da yake sirri ne a gurinsa, wanda yake tunanin a iya tunaninsu su biyu yake da kuma can inda ta yi rayuwar barikinta. Sai dai hankalinsa ya fi tafiya akan ya rufa wa ƙaryarsa da ya yi a baya asiri. Sanin da ya yi ƙarya wata mummunar ɗabi'a ce da iyayensu suka wanzu suna hana su da aikatawa. Idan ba haka da wani dalili, kar ka sake korarta. Ita ɗiya mace rauni ne da ita a koyaushe, a kuma ko'ina tana buƙatar matallafi ne a cikin rayuwarta, wanda daga zaran ta rasa mai tallafarta za ta iya faɗa kowace irin mummunar rayuwa. 'Yan gudun hijira su ma mutane ne kamar kowa, wulaƙanta su abu ne mara kyau. Ka kiyaye. Zan kiyaye baba. Ya kaka tana komawa cikin gida bayan Rahima ta kama mata kayanta sun mayar su ɗakin da cikinsa suka zauna ita da Falmata tun farkon zuwan su gidan. Muryarta a ɗan disashe ta ce, Rahima, ya dokta fa yunwa yake ji. Da farko da ya zo ya shigo ya ce miki ya ce ki masa girki. Zama Rahima ta yi a bakin gado tana ɗan riƙe kanta. Ya kaka, wallahi kaina ciwo yake ba kaɗan ba. Yau na sha yawo a school makaranta, taimaka ki ɗan dafa masa ko ƴar indomin ce. Bata ƙara sa zancen baya kaka ta nufi ƙofa tana amsa da to yanzu zan yi. Bayan ta Rahima ta bi da kallo, cikin ranta tausayi ne mai tarin yawa. Ya kaka mai kirki ce, ƙaddarar rayuwa ce ta faɗa mata ta dalilin raunin ilimi da wayewarta. Ita da aka ce ta dafa indomi sai gata ta zage damtse wajen girka lafiyayyar jollof ɗin spaghetti da ta sha niƙaƙƙen nama da kayan ɗanɗano. Cikin sauri da azama take aikin, don haka bata ɗau dogon lokaci ba ta kammala. Ta tafasa shayi da ya buƙata, ta adana su a mazubi mai kyau, ta ɗura bisa ɗan faranti. Zuwa ta yi ta samu Rahiman tana bacci, ba ta son tashinta domin kar ta ƙara mata ciwon kan. Da haka ta fita daga ɗakin ta koma kicin ta yi tsumu a tsaye, hankalinta ya rabu gida biyu. Tunanin dokta da ya ce yana jin yunwa da kuma tsoron da take ji na kai masa abincin. Ta yi tsayuwar kusan mintuna 3 ta gaza ɗaukar abincin kafin daga baya ta gyara zaman hijabinta ta ɗau tiran tare da nufar sashen nasa da ba baƙon ta bane ba a wajenta. Cikin sanda take tafiyar lokacin da ta shiga sashen nasa a yunƙurinta na son ta shigar masa da abincin ta fita ba tare da ya san ita ta kawo masa ba. Ta zo daidai ƙofar ta yi tiris ganin ƙofar gida falon ƙofar shiga falon nasa a rufe. Ajiye tiran ta tana tunanin yadda za ta yi. Wata dabara ce ta faɗo mata, don haka ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta kai hannu ta ƙwanƙwasa ƙofar da ɗan ƙarfi. Ta yi wuf ta juya da saurinta garam. Ta ji ta yi karo da mutum, da sauri ta ɗago kanta ganin fuskarsa a murtuke yana jifanta da mummunan kallo ya sa ta haɗiye yawun tsoro. Daman yaya dokta abinci ne Rahima, wuce ki bar nan, ba na so na sake ganin fuskarki, ya ce da maɗaukakiyan sauti.
Sum sum ta ratsa ta gefensa da ya yi banga-banga yaƙi matsawa tamkar mai shirin jibgarta ta bar wajen, har tana haɗawa da ɗan gudunta bayan matsanancin bugu da zuciyarta take yi. Sanin daraja abinci ya sa shi ɗaukar abincin da ta kawo masa ya shigar da shi falon nasa ya zauna tare da ajiye ledar da ya siyo abin da zai ɗan ci. Dafa dukar shinkafa ce irin wacce aka cika mata ƙaƙale-ƙaƙale da launi ruwan ɗorowa shar da ya taka takanas zuwa shahararren gurin sayar da abincin da ake ji da shi a garin ya siyo. Loma ɗaya biyu ya ji abincin bai masa yadda yake so ba, sam shinkafar ma bata dahu sosai ba a bakinsa. Shi ya fi son ya ji abinci ya dahu sosai, ko shinkafar ce ya ji ta subut subut, ya ji ta subut subut tubus tubus, daɗin tafi daɗin taunawa. Ba irin wannan dahuwar 'yan gayun ba da yake hasashen rabin shinkafar sai dai ta ƙarasa dahuwa a cikinsa. Rufe abincin ya ɗan ture gefe ya jigum a zaune yana tunanin matan zamanin gaba kamar nan da shekara 50 anya za a iya yin cin girkin su ko Amne da take ba tsohuwa tukub ba, salon girkinta ya bambanta da na yaran mata irin su Hafsa, Zainab, Rahima, a barbatun Safiya wannan ba abin da ta fi kwarewa a kai irin kwaɗon ganyen salat da take cin sa kamar mi. Dan sata kallon girkin da ya kaka ta kawo yayi ta wutsiyar idonsa. Tsaki yayi ya tuno da yayi tunowa da yayi duk kanwar da ya ja ce da girkin su Rahima da wannan da ya raina da huwar tasa. Kasa jure yunwar da take sassaƙarsa yayi, don haka cikin yanayin yana ya na iya ya ɗauko tiran abincin zuwa kan teburin gaban shi. Sai dai yana ɗora ido kan abincin ya haɗiye yawu da sauri ya ɗau cokali ya yi bismillah gami da kai lomar farko bakinsa. Bai saurara ba, cikin natsuwa ya dinga aikawa hanjinsa haƙƙinsa har sai da ya ji cikinsa ya samu daidai da buƙatarsa. Sannan ya sarara a fili ya ce, "Alhamdulillah, wannan koko wace irin fasta ce haka Rahima ta dafa? Wataƙila ta zallar alkama ce ba surki." Bayan ya kaka ta idar da sallah ta yi addu'o'in da ta saba yi duk bayan sallar ta. Ta waiga ga Rahima wacce ta farka daga baccin. "Rahima, yaya ciwon kan naki, kin ji sauƙi ko?" "Ya ɗan sauƙi, ya ɗan sake ni kaɗan ya kaka, thanks." "Ya kaka, yawan ibadarki na burge ni, ga yawan addu'o'in da kike yi, kin fa kusa mintoci 20 kina addu'a. Ya kaka, me kike roƙa haka mai yawa? Ko dai har da shi ake yi wa addu'a?" Ta ƙarasa zancen tana ‘yar dariya tare da kashe idonta ɗaya na ɗabi'a. Ɗan zaro ido ya kakatai sai kuma ta yi murmushi. "Rahima, bawa ba za a tambaye shi me yake nema a wajen Ubangijinsa ba. Duk abin da nake roƙo bai wuce neman gafara da samun rahamar Ubangiji ba gare ni da iyayen da ‘yan uwana." Jim ta yi kafin ta ci gaba da cewa, "Ummanmu, rashin sanin a wani hali mamana take tsakanin rayuwa da mutuwa yana matuƙar tayar min da hankali Rahima. Kullum roƙon Allah nake ya ƙaddara haɗuwar fuskokinmu, idan kuma ita ma ta rasu kamar babanmu, ina tsawaita musu addu'ar samun gafara a wajen Allah." Hawayen da ya tsatsafo a idanunta ta goge, cikin ranta ciwo take ji na rashin iyayenta. Cikin tausaya Rahima ta ce, "Ki yi haƙuri ya kaka, babu shakka abu ne mai ciwo naka ya ɓata, har gara ma a ce mutuwa ya kaga gawarsa ka aka yi aka jana'iza aka binne, kowa ma jiran mutuwar nan yake yi. Mu ma akwai antinmu na takwarata ce, sunanta aka sa min, ita ma ɓata ta yi tun ma kafin a haife ni. Amne tana bani labari lokacin tana da ciki na Kalti Rahima ta bar gida tana yarinyarta, yanda Amne ke bani labari bata ma kai mu shekaru a yanzu ba. Tun daga lokacin rayuwar gidanmu bata sake zama daidai ba, duk da ban san Kalti Rahima ba, amma labarin kirkinta da yadda Amne ke ƙaunarta yasa ni ma ina son ta sosai, ina kuma so ta dawo, wataƙila rayuwar gidanmu ma ta dawo ma mai daɗi." Cike da jimami da tausayi a kaka ta ce, "Allah sarki Kalti Rahima, Allah ya bayyana ki, daga yau zan dinga saka ta cikin addu'o'ina. Na gode ya kaka, duk ranar da muka je gidan Amne tare zan sa ta nuna miki hoton Kalti Rahima." Cikin zumuɗi a kaka ta ce, "Yaushe za mu je Rahima? Ina so na je na gaishe da Amne." "Weekend, ƙarshen sati insha Allahu." Allah ya kai mu. Rochester, New York City. Tafe Biyamraɗi Yusuf yake a kan titin Third Ave, cikin jikinsa sanye da kayan sanyi daga kafa zuwa kansa da ya ɗora hular da take da labba biyu da suka rufe masa kunnuwansa da aka fi kiranta da trapper hat. Hannunsa ɗaya riƙe da 'yar jakar takarda da ya sau Hot chocolate mai ɗauke da tambari tare da sunan kamfanin Chocolate and Vine a jiki domin su ɗumama cikinsu. Ɗumin hot chocolate ya ratsa musu gabbai kafin su fita zuwa cikin asibitin nan da awa ɗaya mai zuwa. Cikin kwanaki 5 da suka biyo bayan zuwan su ƙasar Amurka zuwa ganawarsu da likita, duk wasu bayanan da suka samu game da cutar da ke tare da mama. Daga Biya Muradi Yusuf har Falmata sun rasa karsashi da nishaɗinsu, musamman Falmata wacce tun daga wannan ranar take cikin damuwa da tunanin hanyar da za ta iya bi domin ganin ta samar da abin da zai zama sanadi na samun warkar cutar mama da sanyin ƙasar tare da sauyin ruwa suka haɗu suka sa ta ɗan fara kukan ciwo. Sai dai kasancewar nan Amurka ba kamar ƙasashen Afirka da ba su ci gaba ba ne ba ta fuskar kula da lafiyar ɗan adam. Cikin ƙanƙanin lokaci a rana ɗaya aka bata magunguna tare da duk wani taimakon da ya dace. A ƙarshe likitan ya gargaɗe su akan kiyaye ta daga wannan sanyin mai tsanani. Don haka ciwon bai tsananta ba, ya lafa. Kwanaki 2 Biya Muradi yana tsara abin da ya dace na daga sabon ƙudurinsa da tun da ya samu gamsasshun bayanai daga bakin likitan mama. Ya dangana da nema mata lafiya a yanzu domin babu damar yi mata dashen ɓargo ko juyen jini da zai iya bata waraka. Dole za su ci gaba da haƙuri tare da kula da ita tana shan magungunan ta har zuwa wasu shekaru nan gaba da za a samu wani cikin 'yan uwanta da zai iya sadaukar mata da ɓargonsa. Tun a washe garin ranar ya koma asibitin ɗauke da sabon ƙudurinsa bayan dogon nazari tare da kai komo. A ƙarshe zuciyarsa ta amince da haƙiƙance cewa zai kai Falmata ga manyan likitocin ido da ke Mayo Clinic su duba ta. Idan tana da rabon gani, shi zai yi iyakar ƙoƙarinsa wajen biyan kuɗaɗen da za a buƙata domin yi mata aiki zuwa kan magunguna domin samun warakarta. Babu shakka Falmata ta cancanci duk wata kulawarsa duba da yadda take nuna ƙauna ta haƙiƙa ga gudan jininsa da yake da tabbacin ko mahaifiyar mama ba za ta so ta sama da son da Falmata take mata ba. Sannan akwai wani abu da shi yake ji game da Fatima da ya kasa fassalta shi a zuciyarsa, sai dai yana yawan sakawa a ransa cewa saboda irin kulawar da take yi wa 'yarsa ne. Bayan haka halin mutum yana zama tsani wajen samarwa da mutum alkhairi ko akasinsa. Halayen Fatima mafi yawansu masu kyau ne, ƙwarai yake yabawa da yakana tare da nagartar da ke gare ta. Yau ne alkawarinsa da sabon likitan da zai fara duba Falmata wacce bata kai ga sanin ƙudurinsa ba domin bai kai ga sanar da ita ba. Kasancewa ƙarfe 3 na yamma shine lokacin da za su ga likitan, hakan ya sa shi fita so musu hot chocolate su sha kafin fitar su domin zai taimaka wajen rage musu jin matsanancin sanya. Da sallama ya tura 'yar ƙofar ya shiga inda ya tarar da su a zaune yadda ya fita ya bar su. Da ɗan gudu mama ta taho garin wurinsa. "Sannu da zuwa papa, me ka kawo mini?" Rungumar ta yi suka ƙarasa kan doguwar kujerar da Falmatan ke zaune, fuskar ta ɗauke da siririn murmushi. "Sannu da dawowa baban mama, sannu da hutawa maman mama," ya ce da siga zolaya yana kallon fuskar ta. Hot chocolate ɗin ya ciro musu gami da sanya 'yan cokula ya saka wa Falmata nata a hannu. Ya ɗauki mama ya ɗora a cinyarsa ya shiga bata a baki tana kurɓa a hankali. Shiru ne ya biyo baya domin shayin da aka yi shi da garin koko da damammiyar madara mai zafi yana ratsa sassan jikinsu. Daɗinsa kuma yana ba su nishaɗi. Da ya sa Falmata bata farga ba ta yi da ta yi shan haɗama bata farga ba da ta yi shan haɗama ba sai da ta ji robar 'yan roba hannunta saka yau ta kai cokalinta baki ta ji ba bata ɗebo komai ba. Biya Muradi Yusuf wanda duk idanunsa ke kanta ya ga irin shan da ta yi wa chocolate ɗin. Ya kai hannu da a hankali ya zara robar daga hannunta tare da musanya mata da nashi wanda bai kai ga fara sha ba. "Fatima, ki sha wannan ma." "Baban mama, na ƙoshi fa, na gode," ta furta hakan tana jin kunya na taso mata. Murmushi mai sauti ganin yadda gefen bakinta ya ɓaci, ya kai hannunsa kusa da fuskarta, hannunsa na sauka a jikinta ta ja baya da sauri tare da ajiye robar hannunta. "Dakata Fatima, zan ɗaga miki daga fuskan goggoge miki fuskarki." Baba babban ɗan yatsansa ya kai gami da goge mata gefen bakinta inda hot chocolate ɗin ya sauka bata sani ba. Kanta a ƙasa ta ce, "Na gode." Bai amsa ba illa ɗibar chocolate ɗin da ya yi ya kai bakinta. "Amshi, sha chocolate ɗin." Buɗe bakinta ta yi cike da kunya ta karɓa.
Zan iya sha da kaina, ta ce masa muryar ta can ƙasa. Yayi kamar bai ji ba, ta ce bai ji ta ba, tare da ci gaba da bata a lokaci guda shi ma yana sha. Bata sha da yawa ba, ta ce da shi ta ƙoshi. Cikin nishaɗi ya shanye sauran yana ƙurewa fuskar ta kallo da take sumul, babu ɗigon kwalliya a jiki. Bayan sun gama ya ce mata, "Fatima, zo mu fita zuwa asibiti, ku shirya yanzu. Baban mama, za mu sake ganin wani likitan daban ko? Wannan bai ƙware ba sosai. Ya zai ce cutar mama ba ta warkewa ba ce? Akwai ciwon da ba shi da magani ne?" Da wani irin yanayi yake dubanta, yadda take magana cike da son samun warakar mama ya taɓa ransa. Ita ba ta da wani sauran buri ne a rayuwa da ya wuce lafiya tare da walwalar mama? Ba ta yi wa kanta wani shiri ko tanadi, ba ta da wani buri ne na gina tata rayuwar? Dokta, gaskiya ya faɗi Fatima, cutar mama ba ta da maganin waraka a yanzu, sai fa kau ɗaya bisa hanyoyin da ya faɗi da kuma babu dama a yanzu. Ba bisa lafiyar mama za mu tafi asibiti ba. Shiru teran ta babu daɗi, yaya zai ce babu hanyar samun warakar mama? Shi baya irin tunanin da ita take yi ne? Me yasa ba zai yi wani yunƙuri ba domin taimakawa gurin samar da yadda za su yi su tseratar da mama daga wannan ciwon mai azabtarwa? So take ta ce masa akwai hanya mana, sai dai tana cike da tsoro da jin nauyi tare da zargin ko matsayin da take da shi a wajensa bai kai wannan matakin ba. Mafi girman lamarin ya tambaye ta a ƙarin bayani, to ta ce da shi me? Ko a mafarki ba ta jin ta san amsar da za ta iya bashi. Cikin sanyin jiki ta tashi da gudu, mama ta sauka daga jikin babanta ta zo ta kama hannun Falmata. Sannu kan hankali ta mata jagora zuwa ɗaki. Ajiyar zuciya sauke bayan shigewar su ɗaki, bai ji daɗin sanyin da jikinta ya ba kan amsar da ya bata. Mayo Clinic, Dr. Omar Berat, ɗan asalin ƙasar Turkiya da aiki ya kawo shi Amurka, shine ƙwararren likitan ido da zai duba lafiyar idon Falmata. Bayan sun shiga wajen tare da taimakon na'urar fassara yare suka gaisa. Babu ɓata lokaci ya nemi da ya fara zantawa da mara lafiyarsa. A hankali Yusufa ya kamo hannun Falmata da take zaune a kujerar da take fuskantar tashi ya ce, "Fatima, ki saurara da kyau, likita ke son yin magana da ke kan lafiyarki." Lafiya ta ko ta mama? Lafiyar idonki Fatima, ya amsa yana sake tabbatar mata. Mayar da hankalinta ta ga likitan lokacin da ta ji ya kira sunanta. Ta amsa tana mamaki, daman ita ya kawo asibiti a yau? Tambayoyi ne sosai likitan yake yi mata da mafi yawan su Falmata ba ta da takamaimai amsar su, domin tambayoyin sun shafi asalin dalilin samuwar rashin lafiyar idon nata da ita bata sani ba. Amsar da ta bashi a ƙarshe ita ce, "Ni ma ban sani ba, kawai na tsinci kaina cikin rayuwar makanta kuma iyayena sun mutu ba tare da sun bani labarin yadda makantata ta samo asali ba." Biya Muradi Yusuf da amsar ta ta taɓa masa zuciya, ya sake rintsa idanunta cikin nashi. Ya sake rintsa hannuwanta cikin nashi yana jin yadda tausayinta ya kawo masa. Bayan ɗan guntun rubutun da likitan ya umarci Falmata da ta zo kan ɗan wani gado da yake daga gefe a ofishin ya duba idanun nata. Har bakin gadon Biya Muradi ya kama hannunta ya kai ta tare da kama mata ta hau gadon ta kwanta. Dr. Omer ya haska ƙwayar idanun nata da light ya ɗora da tambayar ta ko ta ga haske, ta ce ita ba ta ganin komai. Ci gaba ya da haska idon yana duba, a ƙarshe kunna slit lamp ya dallare mata ido da haske. Wani irin ƙarfi ta ji ya soki wani irin kaifi ta ji ya soki idanunta da ya sa ta ƙifta idanun da sauri tare da kai hannu biyu ta riƙe kanta da ya sara mata. "Wash kaina, sannu," ita ce kalmar da Yusuf ya furta da sauri yana riƙo hannuwan nata ya sauke daga kanta. Bata amsa ba illa riƙe hannunsa da ta yi saboda yanda har yanzu take ji ba daidai ba a ƙwarar idanunta. Bayan likita ya gama dube-dube a ainihin cikin ƙwayar idanun nata, Biya Muradi Yusuf ya kamata suka dawo wajen zaman su suna fuskantar likitan da yake rubuce-rubucensa cikin kwamfuta. Turo ƙofar ofishin aka yi, wata mace ta shigo babu ɓata lokaci ta jagorance su Yusuf zuwa wani sashe na daban inda aka yi wa Falmata hoton ƙwayar idanun aka tura ga sakamakon ga likitanta ta kwamfuta ɗin kamar yadda ya tura masu da bayanai irin hoton da yake so su yi mata da ta kwamfuta. Kafin isowar su, hoto tare da bayanan da duk suka dace sun riga sun iso masa.
Don haka bayan ya kammala bincikensa, ya zunkuɗa yana mai gyara zaman gilashin idonsa, ya shiga yi musu bayani dalla-dalla cikin Turancinsa, yayin da su kuma pilot in air suke fassara musu cikin Faransanci. To, masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa muni lafiya.